Ai duk wata yaron 50,000 yake ɗaukar albashi, saboda haka dangantaka za ta ke koyan labai.
To idan haka ne ai abu yayi kyau kenan ko?
Gashi ba kai kana kuɗa shi fiye da ni. Kalama ga yarinyar ta iso ai.
Ya kika gani?
Gaskiya ina
Wato a yi auren kawai saboda shi yaro ne mai zafi ba ma ke ba, kin gane ai.
Kai me zaka ce yaro na?
A ni ma gaskiya ina so sosai.
A wannan abu yayi kyau. Ai, kana buƙatar ka yi magana da yarinyar ne?
A'a, bari na yi bayani.
Ah? Waye wannan kuma?
Ai ɗana ne.
Ah, da kyau da kyau da kyau.
Ai na ga yarinya ce za ta yi aure, to ko da ma dai ya magana ai ba matsala. Idan ba damuwa to ina buƙatar mu dan yi magana da shi. Abin da ya ta buƙata gaskiya ya min kyau sosai.
To amma ita bata bayani ba ai. Ya ka ita haka suke kasancewa da ba.
Ina buƙatar ne magana da shi.
To yi maganar.
Ni na san ko ma menene dan uwana yake da buƙata.
To yi magana.
Ya sunanka? Sunana Mashish. Yaushe ka fara soyayya? 15 ga watan da ya gabata, wani rana ce da bana yin komai. Ya sunan mamanka? Sunanta Dirga. Ranar aihuwar ta fa. An haife ta ne kimanin shekaru 50 da suka wuce. Ya sunan babanka? Bulshotam. Yaushe aka haife shi? Kamar kimanin shekaru 60 da suka gabata. Kawar kafa. Ba ni da ita ai, ba maganar 'yan mata nake ba, maganar ƙawa nake yi. Anusha, ranar aihuwar ta fa. Gaskiya wannan ya dan shige mun duhu, ba riga na sani ba. Shi gidan yar uwata, gashi ya san ranar aihuwan kowa da na tambaye shi, amma ga baki ɗaya bai san naki ba ko kaɗan. Ya kamata a cikin sanar da shi ko kuwa? Ina kake gaya mar kawai. Abin da ya kamata ka gane anan shine babu bambanci mata da kuma dukiya. Gaskiya bai kamata a ce kai baka san ranar aihuwanta ba, ita ma bata san ranar aihuwanka ba, ka gane ai. To dai babu damuwa, yar uwata tana matuƙar ƙaunarka, amma ya za ka kula da ita? Zan kula da ita ne tamkar zinariya. Me kake nufi? Ban gane inda ka dosa ba. A'a, abin da nake nufi anan shine ya isa, ya isa. Ka dai kiyaye sosai kawai. Ba damuwa.
Ni ma bari in ce wani abu.
To kawai ki.
Duk wanda kake so ku yarjejeniya da shi za ku iya yi, amma kada ka ce za ku yarjejeniya da ɗan uwana, ka gane ko?
Ai dan uwanki ya nuna min yarda sosai, me zai kawo kuma in ƙi yarda da shi gaba ɗaya?
Da haka ni ma ba zan ki komai a wannan al'amarin ba.
Kaga dan uwa. Baka san irin ƙaunar da nake yi ma wannan yar uwar tawa ba. Na rene ta a cikin soyayya, bana barin hawaye ya zuba daga idanunta. Ƙanwata ita ce rayuwata. Idan dai har bayan aure ka nemi wulaƙanta min ƙanwata to lallai babu shakka kuwa. To kashe kama zan iya yi. Zuwa wata na gaba komai da komai zai wakana. Zo mu je. Baba, a lokacin da za su tafi shi magana mai kuka yi?
Maganar aure muke, akwai wani abu ne bayan haka ne?
Duk abin da ake kira aure na daga na sani. Faɗa min, nawa ne sadakin da aka yanka?
Miliyan 10 suka yanka.
Miliyan 10 kuma?
Eh, saboda haka nake ganin ya za a same su.
Baba, to kuma mai abin damuwa anan? Ai ina da wani gida kawai ina ganin a sai da shi.
To amma na ga baka gama siyan wannan gidan ba ai.
Mama, abin da ya kamata a yi, shi kawai za a yi. Daga baya komai zai daidai. Nan da ƙaramin lokaci zan samu aiki, sannan kuma zan tara kuɗi. Abin da ya fi wannan ma sai ki ga na mallaka ai. Baba, da akwai wani abu da nake buƙata.
Me kake buƙata?
Na samu aiki kuma zai wuce mana baba. Domin haka ne kawai nake son aiki domin samun wannan kuɗi.
Oh, ka gama gaya masa abin da zaka faɗa?
Ai muna maganar kuɗi ne. Ke kuma me ya sawo bakinki a cikin wannan magana da muke yi?
Ni ma akwai kaso na a ciki ai. Don haka nake buƙatar na san
Oh, kina son sanin wani abu ko? To sun buƙaci miliyan 10 ne. Ke kuma yake so daga baya kenan.
To ba ma miliyan 10 ba, amma duka dukiyar za ku bayar? Ni bai dame ni ba.
Baba, ai ƙoƙari aurar da yarinyar nan. Dukkanin wannan shikinci za ta bar shi.
Gaskiya kin yi al'amarin ta launi mai kyau.
Barka dai anti.
Barka dai ‘yata, amma da ban taɓa ganin ki ba.
Eh, mu sababbin zuwa unguwan nan ne.
Gaskiya wannan launin da kika shirya yayi matuƙar kyau sosai.
Na gode anti.
Shikenan ni zan tafi.
Yar uwa, a ban shayi mana.
Anti?
Ah, yarinya ta?
Na je gurin bautar Satyanarayan ne. Shi yasa na taho da wani ɓangaren saboda ke.
Yar uwa, shayi fa, a kawo shayi. Shayi.
Yaro na ne, shi ko da yaushe a bashi shayi mai zafi. Ke ma za ki sha shayin ne?
A'a anti.
Yar uwa, a kawo shayin mana.
‘Yata! Ki je ki kai ma ɗan uwanki shayin mana.
Mama, ina shiryawa ne fa.
Ke da shi ne. Ku je ku yi ta kwaɓa kwaɓar ku ba ruwana. Kawai ku je ku ƙarata.
To mama, bai zan kai mai shayin bai zan tashi.
‘Yata ce, sannan kuma tana ƙaunata sosai sosai. Ya kamata a ce tukunyan nan ta yi zafi, bari in je in duba yanzu ina zuwa.
Ke yar uwa, ki kawo shayi mana.
‘Yata, da Allah idan ba za ki damu ba, ki kai ma ɗana wannan shayin mana. Saboda kin ga yanzu ina shirya wasu abubuwan daban. Ba na son haurawa ne kawai shi yasa.
To ba damuwa anti.
Na gode miki, ta nan ɓangaren akwai damuwa. Bata can kawai.
Ga shayin.
Ke wace ce?
A maƙotanku ne, sababbin zuwa ne mu.
To me yasa kika zo gidanmu?
Na zo ne don baka shayi.
Wato haka makwabta suke kai makwabtansu shayi da sassafe?
A'a baba, mamanka ne ta ce in kawo maka shi.
To shikenan bani. Me a tare da ke? To shikenan, ba da ma zan gane daga baya kawai. To ya sunanki?
Ni na tafi.
Bata gaya musu nan ba kuma ta fece? Har yaushe zamu yi ta yawo haka, 'yar uwa?
Zuwa ɗan lokaci kawai.
To ni dai gaskiya har na fara gajiya.
To ai babu damuwa, nan da ɗan lokaci kaɗan gidan ma zan bar.
Wannan wani irin shiri ke haka?
To ƙarfe idonka, ba za ka ga shirin da ake yi ba kenan.
Wai akan me yake ta magana ne haka? Ni fa ban gane ba.
To in fara ne? In fara?
Me yake so na yi to?
Ni ba na ma magana bane akan komai, ina maka magana ne akan wannan yawon da muke yi. Eh?
Gashi kawai kin sani sai yawo nake ta faman yi.
A? Kana nufin ba za ka iya yin hakan ga 'yar da kake so ba? Hakan ma ba za ka iya yi ba?
A, zan iya.
To ka yin mana.
Na ce miki zan iya ai.
To kai wani abu mana.
Shikenan, shikenan. To shikenan zan yi. Amma ke ma ya kamata a ce ki shiga cikin hankalinki kawai.
Wannan ba wannan maganan bane. Kawai ka fara yawatawa mu gani.
Shikenan, kalla. Haka kawai ta kama ta sani yawo kawai kai.
Ya kuma ka tsaya? To wannan ɗin wace ce?
Wacce ta kawo min shayi da sassafen nan? Ita ce wannan ai.
Wannan ita ce ta kama shayi da sassafe ko? Amma saboda ita ne duka ke mun wannan hanyar ko? Ah, kalla ka ga yadda take bauta abinta kawai? Dan uwa?
Na mai ruwa?
Irin wannan yarinya ya kamata a ce ka nema ka aura.
Me faru da ke ne kanwata?
Ka kalle ta. Ba wai ta yi bauta kaɗan bane ta kauce kamar mu. Tana yin bautarta ne yadda ya kamata. Ka duba ka gani yadda take ta yin addu'o'i kala-kala daban-daban da yadda aka yi wannan mai tsoron Allah ce. Ko ba haka ba, shi yasa nake so ka nemo yarinya kamar ta.
To me zai hana ni kuma na auri wannan din kawai?
Gaskiya na ji daɗin wannan shawarar taka, ɗan uwa.
Ah, to shikenan, bari in gwada.
Fatan alkhairi, ɗan uwa.
Saurara mana, ya gari ranar kin ki gaya min sunan ko kin tafi. Me yasa kike murmushi kuma? Me sunanki?
Ni na tafi.
To ki za ki gaya min sunan mana. Ke me shayi? To ki gaya min sunan ki sai ki tafi.
Ka ji shi.
Idan ma ba ki gaya min sunan naki ba to zan nemo shayi. Da Allah ki gaya min sunan mana, ko ba haka ba haba dai. Ki dakata.
Ni fa ba zan faɗa ma sunana ba.
Ni ma ban tambaya ba. Kawai na riga na baki suna, sunanki kuwa shine mai shayi.
Ni fa bana son wannan sunan.
To ina ruwana ko kina so ko kuma baki so? Tunda ni ina so kawai mai shayi.
Wannan wani magana ne? Ka kira ni kuma ka ce baka son sanin sunana. Me haka yake nufi kenan?
To ina tambayar kin ki bani amsa. Shin inda ke ce zaki iya jure hakan idan na miki? To wannan wani irin kallo ne haka? Wannan jakar kuma me zaki da ita?
Zan je ofis ne mana.
Kai, gaskiya yayi, idan safiya ta yi ki tashi ki tafi majami'a, zuwa rana ta dan fito kuma ki tashi ki tafi gurin aiki, gaskiya ki ta musamman.
Gaskiya ne, amma kai ka gaya min wani aiki kake yi.
Me ke nufi da me nake yi kuma? Shin kina nufin ki ce kenan ni zaune gari banza ne? Haka ke nufi?
Ya zan yi tunanin haka kuma? Ni dai kawai ina tambayan ka ne wani aiki kake yi.
To ya isa haka, amma magana tambayar da na yi fa. Idan dai har kina son abu, to kar ki ma tambayoyi haka. Wani abu ɗaya amma, dan Allah ke ma amsan tambayata. Kin ji ko? Menene matsayin dangantakar ki?
Ina da wani saurayi.
To amma waye shi?
To kenan idan wasa nake yi kai din zaka kama ni da duka kenan? In ban da saurayin kenan duka na zaka yi? Tunda ka tambaye ni na baka ansa, kawai sai ka yi shiru da bakinka.
Ni maganganu na haka suke, ko da ba kya so, wannan halina ne kawai. Dole kuma ki haƙura da hakan.
Saboda me ne zan jure haka?
Saboda kawai ni ina matuƙar ƙaunar ki.
Me kake nufi? Soyayya?
A'a, wasa.
Ah?
A'a, babu komai, babu damuwa, kada ki ji wani tsoro. Kawai abin da nake nufi, so nake na aure ki, kin ji ko me shayi?
Habba babana. Na faɗa maka ina da saurayi, ya kamata ka gane.
Ai shi bai da wata matsala, saboda ke dan ni aka halicce ki kawai gaba ɗaya. Yau ki abu ɗaya, ba ni nambar ki.
A'a, ni ba zan baka namba na ba.
Wanda zai zama miji a gare ki idan ya tambaye ki abu, ba hana shi ake ba, ba shi ake, kawai ki ban namba.
Ni ba zan baka ba.
Ki sauri ki bani mana.
Na ce ba zan bayar ba.
Ki ban nambar ki mana.
Ba zan bayar ba. Yaya, amma ina za mu ji?
Da Allah ya haƙuri, ya haƙuri. Ah, maƙociya ta mai shayi. Ya na ganki a nan gurin?
Kai ne?
Ai na samu aiki a nan gurin ne. Yau ne ranar farko da na fara zuwa.
Wayyo Allah.
Amma me kike a nan gunki?
Ka daina magana, yanzu ni zan kasance a tare da kai.
Ke, ina maki murna.
Kai kai, ni abu da nake tunani ba shine ya faru ba. Wanda kuma bana tunani shine ya faru. Nan ba gida bane, office ne.
To amma za a iya fita waje.
Magana ta ita ce.
Ita ce mito.
Kai, yanzu kawai zo mu je.
Ina za mu je?
Inda nake zama.
To amma idan dai wani ya gan mu, me zai tunani akai?
Kai, wannan duk ya ruɗa mu ƙwaƙwalwa. Wani ina na kasance ma gaba ɗaya.
Yawwa! Yayi kyau, yayi, yayi.
Wannan shine WW Wrestling da ke kallo ko?
Yayi, yayi, yayi. Kamar fa da mutum a waje. A shigo mana.
Wacce kuka haɗu da ita a gurin bauta.
A ke ce? Mama, wannan mai yawan bautan nan ta zo ta nemi albarka a gurinki. Ki zo ku haɗu. A da kyau, amma ke ce kika shiga ofishin ɗan uwana ko?
A'a, ɗan uwanki ai shine ya shigo ofishina.
Barka dai.
Gaskiya ni da abin da na gani na ji a cikina cewa ke mutuniyar kirki ce.
Gaskiya ni ma na tabbatar da cewa ke mutum ne kirki ce. Duk da cewa ni mutum ne kirki ce, amma a gaban yar uwarka baka ji kunya ba kake kakkashe min idanu, sai wani kakkashe min idanuwa kake yi.
Da gaske? Kai, akwai wani abu ne a tsakaninku?
Babu wani komai.
Na san dai akwai wani abu da kuke ɓoye mun saboda ya zama sirri ne a tsakaninku ko kuwa?
Kai, da gaske wani yarinya kanwarsa ce fa. Kash, lalle abu ya lalace.
Gashi yarinya ta, wannan abu ne da ya shafi bauta.
Na gode anti, saboda kin yi saurin kawowa. Inda kin ɓata wani lokaci baki zo ba, da na shiga wani hali. Don haka na tafi, sai an jima.
Ah, da kyau. Ah, kai ba haka bane. To shikenan yarwa. Lakshmi, ai an riga an sa ranar baikon.
Haka ne? Gaskiya wannan maganar farin ciki ce sosai.
Nan da 'yan satuttuka masu zuwa.
Yarwa, na taya ki murna.
Baba!
Ba mu da kuɗin sayan wannan yarinya ta. Idan kina so kawai ki ɗauki na ƙasa da haka kawai.
Ni baba.
Abin da muka zo da shi ya riga ya ƙare yarinya ta. In kina so sai dai amfani da kati.
Baba na.
Kin ga abin da ya rage a gona 'yan dubban nan kawai. Kawai mu tafi abin mu.
Shikenan baba, amma kafin wannan ya kamata mu je majami'a mu yi addu'a kawai.
Ni ban san daga ina kira yake ta zuwa ba. Hello.
Gabaki ɗaya ana ta damuna.
Murya ka ta shigo ai. Eh. Hello? Ba na jin muryar ka fa sosai. Hello? Mene? Baba, ka zauna a cikin mota, ina zuwa yanzu kawai.
Kai sauri ka zo.
Shikenan baba. Hello ya. To shikenan. Dala ka yi magana da ƙarfi abokina. Nan akwai mutane da yawa sosai, akwai hayaniya. Baba! Mama! Ku za mana!
Dad, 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 Dad,
‘Yar'uwa, ‘yar'uwata, ‘yanwata, ƙanwata, ƙanwata, dan Allah ki buɗe idonki, ki buɗe idonki mana, dan Allah ki buɗe idonki ƙanwata.
Wata. Shi ne kawai ba damuwa, bari zan kai ki asibiti yanzu nan, don Allah.
Mama da baba suna ina?
Yar wata, a don Allah, yar wata, a.
Na jin zafi sosai. Ina baba da mama suna nan kalau? Kai kalau kake? Lafiya ka kalau ko?
Kanwata, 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 ‘yar uwata.
Yarinya ta, kin kai wa maƙotan namu abin karyawa kuwa?
A'a mama.
Wa'annan maƙotan namu abin bakin ciki ya faru da su sosai.
To shikenan mama.
Duk lokacin da yake so ki gaya mun, ni zan ba su abin karyawa.
Shikenan. Kuna ji? Akwai wani a ciki ne? Gurin nan shiru sosai kuma babu kowa a ciki gabaki ɗaya. Ba kowa.
Me shayi aka yi ne?
Ba kowa.
Lallai kuwa, kin kawo shi akan lokacin da ya dace. Wani ne kallo kike min haka?
Babu komai.
Akwai magana ne?
Mamanka da babanka ba sa raye, shin baka bakin cikin haka din?
Ina yi mana.
Amma ni da na ganka sai nake ji kamar.
To ya za a yi? Su ba su riga sun tafi ba, ko ba haka ba ne? Ha? Bakin ciki yana nan gurin, kuma yana ƙuna ne. Amma kuma zai fito. Ran da zai fito kuma shine ran da za a kama wanda ya saka wannan bom ɗin. Za ki ga yadda zan yi ɗaiɗai gaba ɗaya da shi.
Kada ka damu, ai jami'an tsaro ma za su kama shi.
'Yan sanda ba za su kama shi ba, amma ni zan kama shi kuma zan nemo shi duk inda yake na kama shi. Ɗaya bayan ɗaya kuma dukkanin sai na ga bayan su.
Za ka kashe su? Wato kenan kai makashi ne? Ko kuma kana daga cikin 'yan ta'addan eh?
Ko ma menene ina ruwanki? Ko ta yaya ne, ko ta wani irin hali ne, kuma ko yara ne ko manya ne sai na nemo su. Na san dalilin da ya sanya suka sanya bam a cikin wannan gurin bautar domin ya kashe mutane.
Ka dakata. To idan har za ka yi magana a cikin nutsuwa, to ni ma za ka same ni a cikin nutsuwa. Amma idan kana magana irin wannan haka, zan ɗauke ka tamkar mahaukaci. Ni na ɗauka cewa kana cikin bakin ciki, shi sa na ɗauko abin karyawa na kawo maka. To amma sai gashi kana wata wani maganganu. Zan kashe su, zan yi wani menene. Kawai ni na kama hanya ta na tafi.
Yawwa, a kafta kawai.
Yau kwana 3 kenan da fashewar wannan bam ɗin a gurin bauta, amma kuma har yanzu ba a kama kowa ba. Har yanzu mu dai ba mu cimma samun labari ba. Har yanzu gwamnati tana nan tana tabbatar da yadda za a yi, sannan kuma ana ƙoƙarin ɗaukar mataki akan dukkan al'amarin, to amma gabaki ɗaya abin ya ci tura ba a riga an samu bakin zaren ba. An samu labarin cewa gwamnati ta ce za ta baka rufi miliyan 1. Shin ka ji daɗin haka ɗin?
Jin daɗi. Kana maganar jin daɗi. Wani irin jin daɗi kuma?
Mutumin da ya shiga cikin masifa kamar ni.
Yanzu ni ba ni da wani ƙarfi. Ko da na saƙon ɗaya in ba tare da wani ba mutum ba zai iya rayuwa ba. Kuma ni mutum ɗaya ne kawai mai taimako a cikin gidana. Amma shi ma a idona. A dalilin wannan abin ya rasa rayuwarsa Dukkanin wanda ya rasa ɗansa wanda ya tsaya masa komai a rayuwa.
gaba ɗaya. Wani abu ne za a mar kuma wanda zai farin ciki.
Ni wanda yake taimako na kawai shi ne yaro na. Gaskiyar magana a yanzu babu wani abu da za a mun wanda zan yi farin ciki wanda ya wuce wanda ɗana yake min ji daɗi. To yanzu gashi a madadin ɗana, surukata ce kawai take ɗaukar nauyin komai nawa. Yara ba abin wasa ba ne kamar yadda ake yi. To gashi surukatawa ita ma ta tafi. Nana ya ɗauki nauyi na kamar kaza da mai kiwonta. Wani abu ne zai sana jin daɗi bayan wannan? Yanzu gashi ana ƙoƙarin bani miliyan 2 a madadin yaro na. Shin hakan zai taimaka min tafiya da rayuwata kenan? Ɗana ya kasance shi mai zuciyar nema ne gaba ke ɗaya a cikin rayuwar shi.
Wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru a fashewar wannan bom ɗin. Sunana Prasad daga High TV na kawo muku labarin.
To ga shirin kai daɗe.
Wanda suka sa bom ɗin nan a Prasad Nadar, wato hukumar 'yan sanda ta fara bincike a kansu. Bom ɗin da ya tashi a wajen nan an yi amfani da waya ne domin dasa shi. Wannan al'amari wanda dama 'yan ta'adda sun saba yin sa a cikin garuruwa daban-daban. To a bisa wannan abun ne za ku ga wayanda za su mana bayani daidai inda abun ya faru.
Wato 'yan ta'adda suna amfani da irin wannan hanyoyin.
Wannan shine hanyar da 'yan ta'adda suke amfani da ita.
Ku duba ku ga abin da ya dace, wannan shi ake kira Youth Lodge.
Amma mun yi ƙoƙarin yin magana da wata mata. Yawa, yanzu za mu yi mata tambayoyi. Wannan shine Youth Lodge Order.
Dole ka yi magana, ka yi magana kawai.
Ku duba, shi ne wani ɗin.
Kai magana!
Kawai ka yi magana.
Kai magana mana.
Kawai ka faɗa mana menene faru?
Wato kai ne ka ba su wajen zama ko? Eh, ni ne, domin kuma na ji daɗin haka ɗin ne. Me zan iya cewa? An rubuta a gaban goshin su cewa su 'yan ta'adda ne. Ni dai ina ba da gurin zama ne. Kowa ya zo ya zauna, wata ran ya tafi abin shi ya sallame ni.
Kana nufin cewa baka da wata alaƙa da su gaba ɗaya kenan?
Eh, ina da shi domin ni ne na tura su training. Wannan wani irin tambaya ne haka kuke min? Ku duba, ku duba mutumin da ake ganin shi ma yana cikin su, irin maganganun da yake. Ku duba ku gani, ku duba. To me ya kamata ya zama an masa dalilin haka din? Ku faɗa, ku faɗa, me yasa kuka shiru? Ku faɗi kawai yadda kuke buƙatar a yi da shi. Wai kai me kake buƙatar ba faɗa ne? Yanzu idan dai har na kama nan shiru, zuwa nan da minti 2 cewa za ka yi ne shugaban su ma gaba ɗaya. Kuna ji, dukkanin abin da ya faru na yi baƙin ciki. Inda na san su 'yan ta'adda ne, cewa zan yi ba su dakuna a cikin gidana.
Ya Cutu. Kai kana yin aiki a cikin wannan hotel ɗin ko?
Kada ka yi min wannan tambayar, ni babu wanda na sani.
Amma da waye da waye kuke zama tare a gurin? Kada ka ji tsoro, ka ji Cutu, ka gaya min komai da komai.
Ni da kanwata da babana da mamana.
Ni ma kafin yau ina da kowa da kowa nawa. Mama, baba, kanwata da komai da komai. Amma kuma kwana 3 da suka wuce, kowa ya tafi ya bar ni a cikinsu. Ka daina min irin wannan kallon, Cutu. Na san akwai abin da kake nufi, amma ba shakka kai mai sa'a ne. Tunda dai kana tare da danginka. Amma ni ban san wani abu ba. Sai dai kawai ban gansu ba, waɗanda suka raba ni da dangina. Kai kana da sa'a, Cutu. Ka kula da danginka sosai, ka ji ko? Danwa! Ya Cutu. Wanda ake cewa su su shida ne dan uwa, to su su biyu ne kawai. Suna zuwa ne nan gurin da rana, amma da daddare kawai sai su fita. Sai dai akwai mutum biyu da suke yawan zuwa gurin su. Waye su? Faɗa min sunan. Sunan ɗaya dai Fafu ne yallaɓai, amma ban san kuma ɗayan ba. Amma ya kamannin su? Eh to kamannin su dai gaskiya ban wasu dai kawai irin mutane ne. Za su zama kamar sa'anninka dai, amma ta ina suke zuwa su tafi? Yanzu ina za mu je, faɗa min.
Ai kawai mu je wajen mu kawai, mu je kawai.
Banjarai ne. Na gode maka sosai. Amma dan uwa dan Allah abin da na gaya maka kar ka gaya wa kowa. Ba wanda zan gaya wa. Ka ji ko? Kar ka damu. Da Allah ka kula da danginka.
Shikenan.
Ta wannan gurin. Ta nan mutane biyu suke fitowa. Ga biyu kuma suna bi ta nan. Wanda ɗaya daga cikinsu sunansa Fafu. Yanzu kawai abin da ya kamata shine in nemo wannan Fafu ɗin. A ina zan samo wannan Fafu ɗin? Fafu. A ina zan samo Fafu? Shin a ina ne zan nemo shi?
Duk wanda suka yi wannan abin ko ta halin yaya ne, to babu shakka suna da alaka da Hyderabad. Domin yawancin 'yan ta'adda a wannan karnin suna fitowa ne daga wannan yankin. Dukkan yawancin 'yan ta'adda ƙoƙarin su shine su hallaka mutane babu wani dalili. Kuma sannan mafi yawancin mutane akan samu irin wayannan 'yan ta'addan.
'Yan ta'addan Indiya. To ya kamata dai in sake bincike akan wayannan mutanen. 'Yan ta'addan Indiya. 'Yan ƙungiya. Abdul Quraishi, ƙwararre a ɓangaren na'ura daga Mumbai. Abu Bashir, Pratap Pradesh.
Abdulrazak Manzuri, mai shekara 27, mamallakin Braudini Unist. Pankot Hyderabad Sonis. Pankaj. Wato kun ɓarawo shine zai iya bada labarin ɓarawo. Papo, yanzu idan na kama Papo, to zan gane a ina Pankash ɗin ma yake. Idan kuma na kama Pankash, to lallai babu shakka zai gaya mun komai da komai akan wa'annan mutanen. Ko ta halin yaya ya kamata in nemo Pankaj, sannan kuma sai ta ƙarƙashin Pankaj nan ne zan iya samun Papu ɗin ma. Pankaj! Kai Tatu, dala ban ciki ɗin wani abu. Zan baka yanzu. Kai! Eh, yi magana ɗan uwa. Wannan menene eh? Wannan shayi ne?
Yalla bai me ya faru?
Pankash ya faɗa min cewa shayin nan mai daɗi ne, gashi kuma na ji shi wani iri haka. Ni sai ma da na sha, na gane cewa da ma a ce ban zo nan gun ba.
To waye kuma Pankaj?
Kai, Tun yaushe na ce kawo min?
Yalla bai. Minti 30 da suka wuce.
Matsayin na abokin Pankaj zaka min haka ko? Daga yau lokacin da na ce a kawo abu ko? To a kawo min akan lokaci, baka san ko ni waye ba ko? Ni abokin Pankaj ne. Na ce ni abokin Pankaj ne.
Yalla bai, to waye Pankaj ɗin?
Yawa masa kawai. Gama da shi. Kai, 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 baka san ina zaka je bane, shin ko baka gani? To kai din baka gani ne? Wato kai dai suka ko har kana yayin magana. Watanni abokin Pankaj za ku da ni ko? Eh? Za ku da abokin Pankaj. Kai mu ba mu san wani Pankaj ba, dalla bace daga nan. Kai abokin Pankaj ne? Eh, abokin Pankaj ne. Shikenan, tafi kawai. Kai, ku ƙyale shi mu je kawai.
Kai, waye kai? Kai abin mamaki. Mai bar ɗanwa? Ah, wani ne kallo kake ma haka da ɗanwa? Ka gaya min mana, mai bar ɗanwa?
Hello?
Shin wai kai ina ka je ne haka? Tsawon kwana 2 kenan amma gaba ɗaya gidan a kulle?
Mutanen da nake buƙata in samu na kashe su, su na zo nema inda nake a nan ɗin nan. A ke ce haka? Yaushe kika zo nan gurin?
Kawai ka bar wannan magana. Shin ƙwaƙwalwarka ta taɓu ne? Sai yawo kawai nake daga can in koma can? Shin wai ko farki nake nema? Amma kai lafiyan ka ma kalau ko tukunna? To amma kuma gashi lafiyar ka kalau.
Ke, me yake haka?
Ni babu abin da ya same ni, amma ka wani abu ya same ka. Tashi mu tafi.
Ina za mu je kuma?
Ya Ubangiji, ina ƙaunar matashin nan sosai amma har yanzu ban san komai dangane da shi ba. Cikin tsakiyar dare kamar wata fatalwa sai danga yana ta faman yawace yawace. Yanzu kai kaɗai za ka iya yin komai. Malamin bauta, wannan hoda ta mun kaɗan kaɗan ƙara mun mana.
To saboda me?
Yarinya ta, me yasa zaki haka din?
Wannan abokin na baya gane abubuwa ne. Shi dai komai da yawa yake buƙata. In ba haka ba sai ya bakin ciki, shi sa na mai haka.
Wannan kyautar Ubangiji ce, kawai ki sanya ta.
Wannan yayi kaɗan, inda da hali a ɗan ƙara.
Guda ɗayan nan kawai ya isa, yarinya ta.
Amma malamin bauta, ka kalle shi sosai. Ka yi addu'a ko da zai samu sauƙi a zuciyarsa. Ni gaba ɗaya na kasa gane damuwa. Ƙila na samu na iya lallamarsa. Ya kamata ce kai ma ka yi abin da ya dace.
Ke, Ke wani irin hauka ke haka dalla? Dalla zo mu tafi dalla.
Ka gani ko duk abin da nake gaba ɗaya hankalinsa ma baya wajen. Don Allah ina buƙatar ka fahimtar da shi.
Wannan magana ba daidai bane, ki lallabe shi da soyayya kawai.
Oh, wato haka ne ko? Shikenan.
Babu damuwa, yadda kike so haka ne zai kasance.
To riƙe wannan.
A malamin bauta?
Ai komai zai daidai, kada ki samu matsala.
To mu je.
Wai ne kai? Me yasa ka kawo ni nan gurin? Me kake so ka faɗa mini? Wani ne kai?
Kai mutumin banza, ni ban san wani Fankaci ba, kuma babu abin da ya haɗa ni da shi.
Kai waye kuma me kake buƙata?
Yawan shi ko na sheƙe ka.
To ai kai gaya min kai me kake buƙata?
Yanzu ka saurara, ina Fankaci yake? Bam ɗin da ya tashi a Duwanagar, Fafu yana da hannu a cikinsa. Ni kuma ina buƙatar wannan Fafu ɗin. Kai kuma ka san wane ne Fankash, shi kuma zai iya bada bayani dangane da Fafu. Domin haka, kai ma ka gaya min ina Fafu yake. Ko kuma ni kaina in gama da kai gaba ɗaya. Ka faɗa min ina Fafu yake.
Ni ma ban sani ba.
A ina zan same shi?
Ba zan iya faɗa ba.
Ka gaya min na ce.
Ban sani ba dan uwa.
A abubuwa biyu ne kake so.
Dan uwa, babu abin da na sani.
Ka gaya min ina yake.
Gaskiyar magana ban san komai akan wannan magana da kake yi ba. Gaskiya na faɗa ma.
Na ce ka faɗa min ko?
Gaskiya nake faɗa ma, ban san komai ba dan uwa.
Na ce ka faɗa min gaskiya.
Gaskiya nake faɗa maka.
To ina Fafu yake?
Wallahi ban sani ba yalla bai.
Kamar yadda mutane suke yi idan an yi mutuwa, to ni ma haka zan sa a yi akan Fankaci. Har yanzu kana so ka ce min baka san shi ba? To zan gabatar da kai a gidan TV kawai. Waye kuma wannan boss din?
Wani ne ake ce mana boss dan uwa.
Gaskiya yarinyar nan ba ƙaramar duka ta sha daga gurin wannan ba da kake gani.
Kai dan uwa, dan uwa, kalli wannan bidiyo ka gani.
Wani abokinmu ne kai, abokinmu ne. Wai me yake faruwa da shi ne haka? To amma waye turo wani abin? To wannan number da aka turo abin ka gani? Kai, ya kun samu wani bidiyo kuwa? Shine wannan ko? Jiya kun tada hankali ko? Idan mutum yana tashin hankali baya gani fa. Yana ina? Kai, ni ma ka gani abokina.
To na ga mu kaɗai ne da shi, kuma aka ka samu.
To me zan ce muku? Ai ni abokin Fankash ne. Kuma abokanan Fankash ne. Ni ma ina ganin shi yasa ya turo min. Amma ku dan faɗa min, a cikin bidiyon da akwai wani sako kuwa? A babu komai. To amma ni na akwai. Wani irin sako ne to? Kalla. Ku ɗauko Fafu ku kawo min shi, sannan ku ɗauki abokin ku kuma ku tafi da shi. To waye wannan fatak ɗin kuma? To kuma dai wane ne? Mu kuma ina ruwan mu? Shi ne ɗauke mana abokin mu. To za mu zauna ne mu shiru kawai? Abokai, muna tuta ka'ida guda ɗaya. Abokinmu rayuwarmu ne, sannan kuma babu shakka za mu iya yin komai da komai a kansa. Domin haka sai mun nemo shi. Mun samu damar da za mu nuna cewa yaya ƙarfin abokantakan mu take. Abokaina, ba wai dan kanmu za mu yi wani abin ba, domin abokinmu za mu aikata haka ɗin. Ko da za mu rasa rayuwarmu ba za mu bar abokinmu a cikin wani halin ba. Shin ya kuka ce?
Ai kawai ba amince kawai komai da komai ba da kawai
Ko ba da Yawa. Shi ba rayuwar mu yake buƙata ba. Shi kawai damuwarsa fatar Fafu ne kawai.
Wannan fatar Fafu ɗin waye kuma ina za mu same shi?
Ni kaina ban san haka ɗin ba. To amma shi wannan fatar da Fafu ɗin a wannan yankin ya kamata a ce mun same shi. Na tabbatar cewa wannan fatar Fafu ɗin duk yanda aka yi na wani matattaran yan iska, dukkanin inda zamu bi ko lungu ko sako ya kamata a ce mun yi ƙoƙari mun nemo shi kawai domin mu kai wannan mutumin ya ba mu dan uwan mu kai hankali mai kwanta. Abokanai na, ba dan kanmu muke wannan abin ba, saboda abota muke yin haka din.
Za mu yi komai da abota ko da za mu rasa rai.
Babu shakka mun bashi rayuwa. Ku fara da ƙarfi mana.
Za mu yi komai da abota ko da za mu rasa rai.
To shikenan mu bana zuwa yamma kawai za mu haɗu gaba ki ɗayan mu a nan gurin. Kun gane ko? Mu je yawa. Dan uwa, mun samu jerin sunayen, ga list ɗin kawai. Duka duka nawa ne? Duka 18 ne labai. To amma a cikin su wane ne Fafu ɗin nan gaba ɗaya? Yana nan kamar sa'an ka yake. A cikin su wane ne 'yan shekara 20 da ɗoriya? Mutum shida ne. To da waye da waye a cikin shirin? Fafu asalin sunansa Amadir Khan, kuma yana aiki a gun sai da kaya. Ɗaya Fafu ɗin kuma sunansa Salman, yana aiki ne a wani shago. Wannan Fafu ɗin kuma asalin sunansa Junai, ba wani bayani akan sa. Ɗaya kuma Fafu ɗin asalin sunansa Jaibal, yana sai da fulawoyi. Shi kuma wannan Fafu ɗin sunansa Zamir, shi mai gyaran mashin ne. Shi kuma wannan Fafu ɗin sunansa Maskar, yana kuma gyaran waya. Mai gyaran waya, mai zaman shago, mai gyaran mashin da kuma dai wanda baya komai. Ɗaya mai gyaran waya, ɗaya mai gyaran mashin. Da mai sai da kaya, da mai sai da wancan abin, kai anya za su zo daidai kuwa? Da mai sai da madara da kuma mai sai da kai, wannan al'amarin ba zai dace ba kawai. Mai gyaran mashin, mai kuma gyaran waya. Babu bom a jikin mashin ɗin, amma kuma ya aka yi aka tada bom ɗin?
An yi amfani da wayar hannu ne domin tada wannan bom ɗin.
Yayi, ku duba mana ina ne shagon mai gyaran waya. Karɓo nan ɗan uwa, komai da komai nashi yana rubuce a wannan gwan. Papo, ka riga ka faɗa. To ku kuje, ni zan duba komai da komai.
Shikenan dan uwa, sai an jima.
Na samu adireshin Fafu ta dalilinka. Da dai na buƙaci a ce kawai na kashe ka. Gaskiya abokananka sun yi ma ƙoƙari sosai. Ba mamaki kai mutumin kirki ne.
Amma ya kama
Ka je ka nemi aiki na gari kawai ka riƙa yi. Kada ka ce wa kowa da ni da kai mun haɗu, don haka hankalinka a kwance ka fita abin ka shiru.
Shi kenan uwa.
Je ka.
Wai shi wannan ina ya je ne, ina ya shiga? Kai sauri ka dawo ma.
To amma ya al'amarin ya kasance haka? Kai dama wannan tugu da ke shirya mun. Agogon zuciyata ya fara bugawa. Kai wannan kwankwaso haka yana nema ya bugar da ni fa. Karfa zuciyata ta kamu da ciwo. Me ke faruwa a zuciyata haka ne? Ya kamata fa na yi wani abu. Amma abu ne mai sauƙi wannan, bari dai in jarba na gani.
Wane ne? Kai!
Dala ki je ki sa kayan na tsatsu dalla. Wannan irin abu ne kika zo kina min haka?
Mene? Sarin da na sa kenan ba mai kyau bane?
Ah, saririn mai kyau ne ai. To amma na zo na aikata wani kuskure kuma ya zai zama?
Ai kafin ka aikata kuskure ya kamata a ce ka sani.
To me na sani?
Ya kamata a ce ka canza tun farko.
Saboda me? Me yasa ki faɗa haka?
Saboda kai ɗin nan baka bari mu haɗa idanu ni da kai kamar yadda ya kamata. Na faɗi gaskiya?
Idan mun haɗa ido da ido, shin me zai faru? Shin kin ɗauka cewa ni yaro ne?
Idan har aka haɗa ido tsakanin saurayi da budurwa aka ƙura ma juna idanu, to lalle babu shakka wani abu na faruwa tsakanin.
Idan an haɗa idanun, shin menene ke faruwa? Na san ba sai kin gaya min ba.
To me za ka yi? To ni gashi na kallon idonka, dukkanin abin da kake so ka yi sai ka yi.
Dan Allah ki daina kallo na haka. Shin kin san me yake faruwa da ni kuwa?
Faɗa min menene?
To menene zan yi? Wayo ni fa hankalina yana gushewa.
Kai!
Ha?
Wane ne kai?
Ina babu yake?
Ba wani babu ana, kawai ka fita waje.
Na zo magana da shi ne fa.
Na ce ma ka fita kawai ka je. Na ce ka je.
Wato kun zo ku nuna min ƙarfin ku ko? Wani ne fafu a cikin su? Ka gaya mini. Kai, waye fafu a cikin ku? Idan ba mu gaya ma ba me za ka yi? Kawai ku faɗa mini.
To ba za mu faɗa ba.
Ku faɗa min wane ne fafu? Shi kaɗai kawai zan ɗauka in tafi da shi. In ku ba haka ba, zan ba ku mamaki. Kai, na ce ku faɗa min sai ku rayu, in ba haka ba ku ɗaya bayan ɗaya zan kashe ku. A saura ku huɗu ka rage, to ku gaya min wane ne shi?
Kai!
Haba, wannan wani irin wawanci ne kuke yi? Ku gaya min abu ɗaya ba na tambaye ku, amma kun tsaya sai shirme kuke yi kuma.
Kai, saura ku biyu ne kuka rage, ku gaya min a cikin ku waye Fafu.
Wancan ne. Shi ne.
Ya za a yi a ce na yadda? Inda a ce shine da tun farko kun faɗa min, ina so ku gaya mani menene gaskiyar wannan al'amarin.
Wannan shine dan uwa. A dan uwa shine wannan. Ba ni ba ne labai.
Ba na son kusa tunani na ya fara rikicewa. Nawa ake sai da iPhone? 50,000 yallaɓai. Papu, wato kai ne mai shagon gyaran waya ko? Shin ɗan uwa nawa ka karɓa? Na ji daɗin haɗuwa da kai Fafu. Shi kenan na riga na samu Fafu, ka riga ka fito. To kai amma ina za ka je? Sama za ka je ko? Kalla. Wannan dangi ne mai kyau ko? Ka duba abin da ka aikata.
एक और वीडियो देख ले।
Wannan kyakkyawa ce ita ko? Tana nan da burin aure da danginta a cikin annashuwa da nishaɗi. Shin ka san me ya faru daga baya? Ah? Mutane da yawa ne, ba ma wanda ya san adadinsu. Da masu kyau, da nagari, da wanda ba nagari ba, da ƙananan yara gabaki ɗaya. Ina son ka faɗa min me suka maka? Inda a ce wani abu ne ya faru dalilin wani abu daban da an iya jurewa, ka gane? Amma me yasa za ka yi haka ɗin? A guri ɗaya rayuka da yawa sun tafi. Shin ka san baƙin cikin hakan kuwa? Ka san ciwon da mutane suke ji ko a irin wannan? Ka lalata komai kawai ka tafi. Mata ta rasa mijinta a wannan ranar. Uwa ma kuma ta rasa yaronta. Shi kuma miji ya rasa matarsa. Kai banza mai zama ka gane, saboda agun babarka ko kuma babanka ko kuma kanwarka agun. A wannan gurin ita kanta uwa ba ta iya gane yaronta saboda me? Saboda kawai ya ƙone. Ka gaya min a cikin sauƙi, su waye suke da hannu a cikin wannan lamarin? Sannan aina suke? Kuma yaya sunansu? Ta ya za a yi a gane su? Ina son ka faɗa min abin da na tambaye ka kawai ka bani amsarsa. Idan dai ba haka ba kuma za ka yi mutuwar wulaƙanci. Ni kuma ba zan bi ka a hankali in kashe ka a cikin sauƙi kamar jami'in tsaro ba, zan yi haka ba. Ni mutum ne mai sauƙi da kake gani na, domin haka hanyar da zan kashe ka ta wuce yadda kake tunani da lissafi. Ina so ka gaya min, ka gaya min, ka gaya min. Watan ba za ka iya faɗa ba, ba ka gane komai ba ko? To zan sa ka faɗa yanzu nan kuwa. Wannan shine abin da ake ɗagawa, ka san shi, duk abin da aka daga da shi kwantsamewa yake, ka gan shi ko? Ka gan shi ko? Ka gan shi ko? Kaga jini ya fara fita daga bakin ka yanzu, na biyun kuma daga hancin ka kenan zai fara fitowa. Kai ma zaka ji zafin da suka ji in baka faɗa ba. Ka gaya min me kake nufi? Faɗa min mana. Kana son ƙara ko? Kana son ƙara ko? To shikenan, bari zo, bari in ƙara maka.
Ka dakata, da Allah. Ka saurara, zan faɗa.
Faɗa, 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 i sauri, ka faɗa min kawai. Faɗi.
Ranar muna ɗan shan abubuwa. 761, 762 kuma. Shikenan, iya abin da na sani wallahi.
Hello? Ɗana, baka tashi ba ne har yanzu? Wane ne wannan? Da sassafe kamun waya kana so ka dame ni kai. Ɗana, ai ni ne kawun ka ɗin nan, makwabcin ka ɗin nan fa. A kawu, me ya faru? Babu komai yaro na. Ya kamata ka zo gida ko sau ɗaya ne, saboda muna magana auren yarinya ta ne. Shikenan kawu, ba damuwa, tunda babbar magana ce kamar wannan yanzu ne zan ƙara so. To in ne haka ne gaskiya zan ji daɗi yaro na, amma ka zo tukunna magani. Shikenan ba damuwa kawu, ina zuwa. Ya haka, wannan fa tafi ni zafi gaba ɗaya. Gashi daga ɗanyen abu ta je ta gaya wa kawunta abin da ake ciki. A kawu. Yaro na, zo mana, ya kake? Lafiya ƙalau kawu, zo. Ya aka yi ne, na ga ka sa wasu kaya masu kyau ka zo guri na, shin akwai wata magana mai muhimmanci ne? To kawu, dama ba kai min magana aure ba ne? Yayi kyau. To mi bayani mana. Ai za mu yi magana, za a yi magana sosai, amma ka fara shan shayi tukunna. Gaskiya kawu wani irin mutum ne shi. Hello malamin aure. Yaron ya zo malamin aure, idan kai gaggawa zuwa nan da 12 ina ganin haka ɗin zai faye. To shikenan. Na ji har ma kiran malamin aure yake yi. To ai na ga shi kamar ma ya fi tashi zafin nama. Gaskiya mutumin nan shi ma.
Yarinya ta, a ke ce kika haɗa shayin ko?
Eh, ni ce kawu.
Yaro na, shin yaya ka ji wannan shayin?
Yayi daɗi sosai.
Wato yaro na, yau wasu ne za su zo neman auren yarinya ta.
Ai na riga da na ma na sani.
Akwai ayyuka da yawa a gida, kuma ya taru a kaina ni kadai.
Wayyo Allah, to inda aikin ka gaya mu mana taya ka.
A'a, kai ka zo akwai abin ka yaro na. Inda a ce ni ma ina da namiji da tuni ya zama kamar kai. A me ya faru yaro na?
Aha ba dai kawo. Me yasa kake irin wannan maganar kuma?
To wani abu mara kyau na faɗa kuma?
Ka ce wa ɗanka kuma?
Me kake nufi?
Ina za mu yi magana aure ne.
To sai me?
To ai shine kamata a ce mun yi maganar.
Saurayin yana zuwa tare da kowa da kowa, ai za a ji daɗin haka ɗin.
To dama ni ba magana aure ka kira ni ba kenan?
A'a ko kaɗan.
Mene?
Dan ka yi aiki ne kawai.
Wannan magana ka ce?
Ni ban ce komai ba yaro na.
Kar magana ta ta dame ka ko kawo. Kar ka ki wannan dangantakar, ba zan ji daɗi ba. Ka kira ni yin aiki, to ga min aikin kawai na yi.
Ai ƙaramin aiki ne kawai, ka dan kawo mana kek haka da ɗan alewa haka kala kala da sauransu kawai ya isa. Yan kuma kaga masu ice cream a hanya sai ka dan sayo mana mai sanyi kawai.
Shikenan an gama kawai.
To ai ba karɓi kuɗi ba.
Kawai ka riƙe kuɗinka baba, domin shi na da kuɗi da yawa da zai siyo ya kawo.
Yawa ɗana, a ji a nan gurin.
Na gama komai da komai nawa.
Ki zauna a inda ya dace.
Kawo wannan shi kuma waye?
Ai wannan makwabci na ne ai. Wannan kamar yaro na yake ai.
Kawu, kar ka ƙi wannan dangantakar, raina zai ɓaci. Dama can baya ba da kawu nake kiranka ba? Eh, to ka ce min sirikinka. Gaskiyar magana ni ba zan iya ce ma kawu ba. Kawai abin da na ga zan iya kiranka da shi kawai shine sirikina. Kawai ni ba zan ɓoye ba, ina so in faɗa wani abu.
To me za ka faɗa?
Ba kai zan gayawa ba, ƴarka zan gayawa. Rani? Ina son ki. Idan ki ma kin amince da ni, ina buƙatar a ce na aure ki.
Me kake faɗa ne haka yaro na?
Ka saurara sirikina. Kin ga Rani, kin san ko da yaushe da daddare tunanin ki kawai nake yi?
To amma menene amfanin tunani kuma?
Ita ta san amfanin sirikina. Kin ga Rani, zan ƙara faɗa ma again, ina son ki. Ba wai wannan ba, ni ɗin nan ni zaki aura.
Baba.
Yalla bai wannan me yake yi ne? Wannan wace magana ce haka?
Ni na tafi sirikina.
Da Allah, kada ranku ya.
To a halin da ake ciki dai wannan fafu ɗin akwai wani wanda ba a san shi ba ya samu ya bashi kashi yadda ake buƙata. To ga wannan bidiyon nan muna nuna muku shi kai tsaye. Yanzu ya yanayin abin yake kasancewa?
To yanzu dai ga wannan a kwance kuma an rubutu a jiki kamar haka 761 762, wanda kuma ana sa ran yana da alaka da wannan bom ɗin da ya tashi. Ana sa ran kuma duka wanda suka yi wannan aikin za su mutu ɗaya bayan ɗaya.
Ka gani ko baka gani ba? Na gani yalla bai. To wa daidai shi?
Ban sani ba. Ni ban san komai ba.
Me ka sani?
Koma dai wane ne shi? Tabbas ba zai ga gobe ba.
Wancan gidan da yake kusa da nan yake.
Ya kuke gayu? Dama ne kuke nema ko? Gidana ne ai. 10 ta yi, bana son tambaye tambaye zan je ne bacci. Mu je ta ƙasa ƙasan nan mana, da akwai wani fili sai mu bayani a gurin. Gaskiya kuna da zafi sosai. Gashi har kun iso gurin da wuri.
Dan uwa, Mun same shi.
Ya kai? Ba shi wayar to.
Karba, dan uwa na magana.
Wani dan uwa kuma? Me sunansa? Wani aikin yake?
Ina ruwanka da sunansa? Kai magana da shi.
To idan na kifa, ka gaya mar bana buƙatar magana da shi.
Dan uwa,
ina so ka sa amsa kowa. Ka saurara. Kana nufin idan baka san ko ni waye ba za ka yi magana da ni ba? Na ce ba zan ba. To ka saurara. Wanda ya sanya bom a gurin diwalin nan, ni ne. Ai na daɗe da ma ina so in samu damar yin magana da kai. Watan ban san kai a inda ka kasance ba, amma su suna kallo na sosai sosai. Kallon da bana so ko kaɗan. Bayan minti 10 ina so ka kira ni a wayan.
Bayan nan na gama da su. Ka san da wa kake magana? Na gaya maka, ka kira ni bayan minti 10. Gaskiya ka kyauta domin ka iya riƙe lokaci. To wai kai menene damuwarka? Kai nake da buƙata, kai nake buƙatar a ce na kashe ka. Kai ka san ko ni waye? Ban sani ba. Ka san yadda nake zama? Shi ma ban sani ba. Shin to ka san kamanni na? Ban sani ba. To baka san ni ba, ta ya za ka iya zuwa gare ni? Ba wai gare ka zan zo ba. Kai za ka kawo kanka gurina. Kuma ina so ka rubuta ka ajiye. Zan yi wani abu ne wanda kai da kanka da gudu za ka iso zuwa gare ni. To amma kai ka san da kake cewa zan zo gare ka? Na sani, na san abubuwa da dama akan ka. Na sani shekara 2 da suka wuce kai ka tada bam a Duduwa Nagar. Ka gudo ne daga Rajasthan bayan kai laifi ka taho nan. Wanda kuma zai karɓe ka a nan shine Kureshi. Kai a yanzu haka kana Mumbai. Akwai wanda suka mai da kai babban ɗan ta'adda kuma a Mumbai. Sati ɗaya kuma da ya wuce kana Hyderabad. Ka kasance da layi na bogi, passport na bogi, tikiti na bogi, kuma wanda ya tsaya ma shine Asgar. Ba ma iya haka ba, na san kuma da akwai wanda suke maka safarar bama bamai. A cikin masu yin wannan kuma akwai Akbar. Kuma ga sanan waɗanda suke maka aiki nan ɓangaren da can ɓangaren gabaki ɗayansu, babu kuma wanda zan ragawa a cikinsu. Kuma kai a dangane da kai, babu shakka akwai lokacin da zan kama ka, zan yi maka wani irin kisa na wulakanci da zan riƙa yayyanka naman ka gunduwa gunduwa har sai ya ƙare. Dukkanin iya ƙoƙarin da za ka yi dan ka tsere min to kai kawai. Amma tabbas a hannuna za ka mutu, a hannuna za ka mutu. 761 762. To menene wannan? Menene hakan zai kasance? Ƙasar da tafi kowace girma a duniya. Yana nufin cewa a duniya gajeriyar hanya da babbar hanya su suke haɗuwa su yi doguwa wacce ta zagaye ko ina da ko ina. To lamba ta shida kuma fa. Wato babban birnin ƙasar India. Yana nufin lamba 6 Hyderabad kenan. Lamba 7 India, lamba 6 kuma Hyderabad. To amma wannan ɗaya da biyun kuma su kuma menene kenan? To amma a cikin wannan 761 ana nufin me kenan? 762 suna nufin Kasas kenan ko? Ya kamata na kama. To amma kuma ta yaya? Kai me yasa kake gudun shi haka kuma? Kowa ya shi gaskiya ya san abubuwa dangane da ni kuma zai iya mun komai. Abin da aka yi shine aka sani, amma wanda kuma za a yi babu wanda ya sani. Ga wata magana kuma, wannan dalilin kasancewa mu a Hyderabad kenan. Amma ina tunanin ta ya za a yi mu je gare shi. Me ta tunani akai kawai har sai aikin ya zo ya cika. Mene ya faru? Kina ta kira na tsawon dare da rana kuma sannan baki ji kowa ya ce komai ba ko?
Dama mutane irin ku kamata ya ce ana guje musu kawai. Ai ni ba za ka guje mun ba.
Na ga kamar wani abu a cikin gashin ki haka, bari in duba na gani. Ha barani, me ya faru ne ƙawata?
Ka kama ka fita tsakiyar dare haka, me ka je yi?
Oh, ashe ke ma kin kula. To amma ya aka kika tsaya kina sa ido akan haka? Ki da zaki je ki kwanta har ma ki je kina mafarkin mun yi aure kuma.
Oh, kana nufin a mafarki zai zo?
To kuma ina zai zo?
Anan ne ko? Kai?
Kai, nan ofis ne fa.
Ah, to sai me?
Kowa fa na kallon mu fa.
Kinga, dala ki share magana kowa kawai. Me faru? Shin ko kina jin wata murya ne ta daban?
Me kake so ka gaya mu?
Abin da nake buƙata zan samu?
Idan dai zai yiwu zaka samu mana.
Idan kuma ba zai yiwu ba zan so hakan ba. Idan na kira ki a waya za ki katse?
Ba zan katse ba.
Ba za ki ƙara kuskuren rashin gane ni ba?
Ba zan ƙara ba.
Shin kuma za ki aure ni?
Zan aure ka. Zan aure ka.
Shikenan to je ki kawai. Wannan shine gidan shi. Idan dai har za ka iya ganin shi kamar yadda ya dace. Kuma yana zuwa ofis kamar ƙarfe 6. Babu damuwa, mu je kawai. Wannan 761 da 762 ya kamata a ce ne waje da su gabaki ɗaya. Wa'annan biyu ina za su kasance?
Me ya faru? Na kamar kana cikin damuwa.
A ina waya ne layin ya yanke.
To ai wannan ba abun damuwa bane. Kana nema ka sa kanka ciwo.
Lalata kwakwalwata kuma?
In ba haka ba menene?
To ya zan yi lalata kwakwalwata kuma? To idan ba haka ba fa, ni ba riga na yi aikinsa ba, kuma wani ya je yana gaya wa manaja cewa gashi gashi gashi. Kila wasu ne daga ma'aikatan mu suke tsegunta masa, kuma kai ma ka san cewa ma'aikata akwai shirye-shirye. To shine gaba ɗaya suka ruɗa min kwakwalwata. Ni a ta ɓangare na, dukkanin wani aiki da aka yi ni ne zan rubuta sannan kuma ni ne zan gabatar da dukkanin labarai akan haka din. Me kace? Abin da ya dace kawai shi ya kamata a ce ka rubuta sannan kuma ka aika, haka ne na faɗa. Yana nufin cewa na yi aiki a wannan gurin kenan, wanda ya kamata ya yi aiki a ruɗe yana wani gurin daban, kuma dukkanin aikin da na tabbatar cewa za su gane hakan. Ya kamata a ce na yi aiki akan 762 da 761 nan, su ne babban aikin da ya dace na yi. Dole suna nan a wani wajen, ya zama dole kuma in shawo kansu. Amma to me suke yi? Sannan a ina suka kasance? Ya kamata a ce na san wannan gabaki ɗaya. Ya kamata a ce in kama ginshiƙin su. Idan dai na kama shi zan samu labarin gaba ɗaya. Sai dai kuma idan ban kama shi ba fa. Yaya zan yi na same shi? Yaya zan yi? To ta ya zan yi ko abokinsa na samu? Waye zai zama abokin? Ta yaya zan yi na kama shi? Kuma sannan ya zan yi na kama abokin shi? Dukkanin suna waje, ta ya za a yi na gansu? Yawa haka zan yi. Yayi. Kawai yau ƙananan ta'addanci kawai muke yi. Amma ya kamata mu fara yin babba. Ya kamata dukkanin wasu yankuna daban-daban mu san to yaya suke. Idan dai muka san haka to a iya minti 10 ma za mu iya aikata wannan aikin.
To amma shi me ya ce?
Wannan zan gaya maka daga baya. Ina buƙatar wasu mutanen domin wannan aikin.
Ni zan baka mutum 20.
Ni mutum 30 nake so.
Me yasa sai dai mutum 30?
Ko da ma shi waye lallai yana yin bincike a kanmu. Domin hakan dole ne mu amfani da mutane da yawa. Na karanta a jarida cewa 'yan daban Basti Bangalo masu zafi ne.
Oho, jarida da aka rubuta da yaren Hindi.
A'a, ta Turanci ce wannan.
Oho.
Tana kunshe da labaran 'yan daban Basti Bangalo.
Da gaske, shi yaro ne na gari, kuma yana buƙatar kuɗi sosai. Amma abin tambayar kawai shine, ba zai tambayi menene ke faruwa ba.
Kana ji na? Kana ji na? Kana ji na ta faman kwala maka kira.
Ki faɗa ina ji.
Muryarka kawai nake ji, amma kai ina kake? Wai kana ina ne?
Ina bayan sajen ne.
A ina?
Na ce miki bayan satar. Faɗa min me ya kawo ki?
Da Allah ina laptop ɗinka?
Ina ganin yana nan akan teburi.
To amma ina wallet ɗinka yake?
Yana kusa da wani akwatin.
To amma kuma ina password ɗin da kake amfani?
Me yasa kike tambaya?
Abba, ka gaya min mana.
2526.
2526.
Amma me yasa kike tambayar wannan gaba ɗaya?
Ba komai. Gobe zan yi wani gabatarwa a gidan TV. Kuma zan ji daɗin hakan sosai. Sannan kuma zan sanya a aure na.
To amma gaya mun me yake nufi?
A'a babba, wannan zoben diamond ne.
Zoben diamond?
Eh.
To amma zai kai nawa?
Wai aka
Dala ki bar wannan magana, zai kai kamar nawa?
Miliyan 2 kawai.
Miliyan 2 kuma? Haba ni a tunanina gaba ɗaya zai kai irin miliyan 10 na ma gabaki ɗaya. Amma ga shatin kashe miliyan 2?
To amma ai zoben mai kyau ne sosai.
Kawai shikenan ke sai ki ɗauki kuɗi, duk abin da ke ga dama kawai sai ki siya.
To ba dai na riga na siya ba.
Amma kuma har rufi miliyan 2? To ai wannan sai ki kwashe dukiyar gaba ɗaya.
Ka kwantar da hankalinka mana, akan wannan ƙanƙanin kuɗi kake ta wani tara jijiyoyin wuyanka?
To dan ƙanƙanin kuɗi ne, me yasa zaki zo guri na?
Na so in kira ka ne domin cin abinci kawai.
Kin yi amfani da suna abinci kina so ki watsa kuɗi har rufi miliyan 2. Kai abin mamaki, gaskiya ke kin haɗu, wani lokacin ki ci cin abinci, wani lokacin kuma ki ce magana karyawa. Kawai ni na tafi.
Kana son mutum 30 ko?
Eh.
Kana son mutane da yawa haka, yana nufin babban aiki ne ko?
Gaskiya aikin babba ne dan uwa. Yaushe kake so? Zan gaya ma lokacin, kawai dai ku shirya.
Barka da safiya, madam. Me kuke buƙata?
Kawo mana kofi biyu kawai.
To shikenan, ina zuwa. Ke, wani abokinki ne ko kuma yaya?
Me yasa kake irin wannan magana?
Bayan da kika ci abinci ba da zamu to, kuma kin zo kina wata magana daban? Kin ƙara cewa a kawo wani abu kuma an gaya miki ina jin yunwa ne?
Ba, in ba a ce za a kawo wani abun ba, to ta yaya za a yi mu zauna a nan?
To me yasa ma kika kawo ni nan gurin?
Don mu samu lokaci mu yi magana mana.
Kina nufin mu yi magana sannan kuma a nutse.
Gashi yamma ta yi kuma lokaci yana nema ya ƙwace mana.
Kai dan uwa. Magana me kuke ne haka har yana zuwa kunne na kuma?
Muna tattauna abin da ya dace ne. Gaskiya wannan fim ɗin da na kalla mun matuƙar daɗi sosai.
Ya anti? Ha? Dala ku rage muryanku, yana zuwa gurin mutane da yawa.
Kai, wai muka ke yi ne haka ne?
Wannan menene ne haka yake damun su? Kowa kawai baya magana a cikin sirri, kawai sai wani daga murya suke haka.
Kada ka damu kawai akan su, kai magana akan ka kawai. Kai magana a kaina kawai ya isa.
Me yake so ki faɗa?
To ina buƙatar ka gaya min me yasa kake so na?
Dole sanda nake miki akwai dalili mana.
To ina so ka gaya min dalilin.
Na farko dai shine ke ba kamar sauran 'yan mata ba ne, kin bambanta da su sosai ma kuwa. Bambancin kuma shine 'yan matan yanzu gaba ɗaya ba su damu da mutuncinsu ba. Kawai daga sun ga namiji kawai sai su fara bibiyarsa, amma ke kin ga ba haka kike ba. Ke gaskiya ta musamman ce.
Oh, to dalili na biyu fa.
Ke mai gaskiya ce sannan mai riƙon amana, sannan kuma idan dai kika ga aikata kuskure nan da nan kike amincewa da kuskuren da kika yi. Duk lokacin da raina ya ɓaci ba ki nuna min faɗa, ƙoƙari ke ki kwanta min da hankali na. Ko da wani abu ya faru ba za ki riƙa zubar da hawaye kina kuka kina cewa me yasa ka da ke ni ba. Dukkanin fushin ki ɓoyewa kike yi.
Yana nufin cewa kai ko da yaushe kana so ka nuna min wani abu daban ne ko kuma yaya?
A'a, kawai ina so in mai da ke abokin rayuwata ne.
To amma me dalili?
Ƴan matan yanzu suna yin shiga irin wacce bata kamata ba, amma ke ko da yaushe shigar ki daidai take. Ga ke 'yar zamani ce amma kuma ɗabi'ar ki ta mutanen daji.
Ba haka ba ne, to amma dukkanin mata abu ɗaya ne.
Ba zai taɓa yiwuwa haka ba, babu wata kamar ki ai.
Ni ban yarda da haka ɗin ba.
To in tabbatar miki da haka ɗin kenan?
Eh.
To ga wani abu ɗaya, a ƙarshen satin gabaki ɗaya zan kira ƙawayenki a waya, dukkanin su zan kira su. Daga nan ne za ki gane cewa menene bambancin.
Oh, Scania.
Wace ce za mu fara kira a farko?
A kira ta?
A'a, ki kirawo gidansa a waya.
Hello.
Hello?
Hello, kawu. Ni ce kawar Scania nake kiranta.
Ah, ina jin yarinya ta.
Kawu, Scania tana nan?
Wato ta tafi gurin wani taro da ake yi a can Bangalo.
To shikenan kawu. Na gode sosai.
Shikenan yata.
To ka gani ko? To gashi tun yanzu tsarin bai yi aiki ba. Kai kuma kana ta wani magana akan Shakira ne ko Bakira?
To ki mata waya mu ji.
Barka da ni. Ya aka kuma ran Lahadi na ga kin kira ni a waya.
Kina ina ne?
Ni ina Manal ne.
To me kika je yi gurin?
Muna tare da saurayina muna ɗan jin daɗi.
Ah, to shikenan shikenan. Zan ajiye bar sai an jima.
Yawa, yanzu kin gane ko? Sai mu je ga na biyu.
In kira kenan?
A'a, mu je gidan nake nufi.
Ah, barka da Me ya faru?
Ya yake? Babana da mamana ba sa nan kuma na ga ba aiki shi yasa na ce bari in zauna haka.
Wayyo Allah, to bari ta ki zama kawai.
A'a, ba na buƙatar ki taya ni zama. Akwai saurayina shi ma kawai ya isa mu zauna tare da shi.
Aha, bata ce ki shigo ciki ba ne?
Wai ta ce min iyayenta ne ba sa nan? Shine ita kuma ta kira saurayinta.
To amma yanzu kin gane bambancin ki da su ko? Na gane sosai. Za mu iya tafiya? To mu je.
Kamar yadda ka buƙata mun shirya sosai. Yanzu kuma menene tsarin gaba?
Wannan Hyderabad ce. Yankin sakwaya kilomita 650 ne. Lambai shi kuma kilomita 150. Turai kuma kilomita 47. Puchai mita 536. Puriya Badi Wanko 73,447. Gidaje kuma 149,051. Hanyoyin cikin gari kuma wajen guda 4,000. Hanyoyin da suka je wani garin kuma sun kai yawan 4,000 har da ɗoriya a sama. Yawan hakan ya saka muna tsorata da Hyderabad gaba ɗaya. Idan guri ya samu kilomita sosai kamar haka, dole a ji tsoron aiki a cikinsa. Kuna gaba za mu iya zama a Hyderabad ba?
Ta yaya?
A Hyderabad akwai manya-manyan gurare wanda za su janyo mana matsala. Wannan hanya ce za ta kai ka ga wannan babban gurin. Hanyoyi suna cuɗanya da juna ne sosai ma kuwa. Kuma a kowane yanki da ofishin 'yan sanda. Kuma a kowane ofishi akwai CID. Karfe 9 idan ta yi kowa da kowa zai tafi gidan shi. Wanda za su rage kawai kurata ne.
Ka gane da za a yi aikin kawai?
Yalla bai na fahimta. Bayan haka kuma dukkanin wani mutumin da yake shi ma CID ne zai tafi gida. Daga hakan har a bilin mutumin mu.
Lokacin da wannan CID ya fito. Ku suwaye, me kuke so? Mutuminmu ne yake tare da ku. CI zai karanta wasiƙar. Yana cikin karantawa dandanan sai ya tsaya.
Wannan adireshi na ne, me kuke da buƙata?
Tabbatarwa muke so.
Mene?
Ha?
Mene?
Mene?
Wani magana kuke yi haka kuma? Sannan kuma sai mutuminmu. Ko da yaushe zai kasance minti 1 ne da saƙon 7. Kowane saƙon mutum ɗaya, saƙon 7 mutum bakwai kenan. Ya zama kenan a kowane minti 1 za a iya sace dukkanin wannan CI ɗin gaba ɗaya. Bayan haka, 'yan jarida za su ba da labarin cewa sace wannan CI ɗin da aka yi gaba ɗaya.
Labarai da dumi su dukkanin CI na ƙasa duk an sace su, amma wane ne ya aikata hakan babu wanda ya sani. Wannan sashe mutanen da aka yi, shin za a sake su ne ko ba za a sake su ba? Har yanzu dai babu wani labari. Dukkanin iyalan wanda aka sace a yanzu dai suna cikin damuwa sosai sosai. 'Yan sanda kuma sai kai kawo suke sai a cikin gari.
Wai ya aikata wannan sace sacen?
Ban sani bai labai.
Ina aka kai su?
Yana bai, ba mu sani ba.
Magana ban sani ba bai taso ba. Cikin minti 10 ina son ga mutane sun dawo.
To ya labai.
Dukkanin 'yan sandan gari a sanar da su. A sa babban bincike.
To ya labai.
Sannan ku kira ma'aikata na musamman domin nasara a wannan.
An gama ya labai.
A bincika dukkanin birane. Ko ina da ko ina, kar a bar komai. Yanzu kuma shirinmu na gaba. Abin da duk ya kamata a aiwatar an riga da an gama shirya masa. Yanzu komai da komai ya ƙare, a cikin minti 5 ya kamata wannan abin ma ya wakana. Suriya mai lokaci yake cewa?
Kamar yadda ka faɗa yallaɓai, minti 30 da saƙon 10.
A fara a gaya min. Ya kamata a kai gurin akan lokaci. Yanzu ya kamata a ce sun shiga. Yanzu ina ga sun fara ba da wannan akwatin. Dukkanin wanda aka ba lokacin da ya buɗe ya zama dole ne kawai ya girgiza. Me zai faru a gun kuna so ku gani? Ku bari zan nuna muku.
Mutane dai suna ta kai kawo dangane da al'amuran 'yan sanda a cikin gari.
A ina ka ajiye wannan abin?
Inda ka faɗa anan na aje.
Baka ajiye ba.
Abin da ka bani shi na ajiye fa.
A'a! Wannan abin da na baka inda a ce shi ka ajiye to da dukkanin wani al'amarin kwata-kwata ba zai faru ba.
Me a cikin akwati dan uwa?
RDS ne, kuma inda a ce ya tashi dukkanin birnin sai ya kame gaba ɗaya. Da ya tashi da zaka ga ko ina da ko ina ya baje da hayaki kamar duniya gaba ɗaya. Amma hakan bai faru ba. To menene ya faru?
Dan uwa, kana mamaki yadda akwatin da ka bayar gaba ɗaya bai faffashe ba ko? Ka san me a cikin akwatin nan?
Chocolate?
Wannan waye kuma ya je kashe kuɗi a banza yana sa wani cakulat ɗin ₦5 ₦10?
Shin ba na gaya ma cewa dama da kanka zaka zo guna ba? Kai ka shirya wa mutanenka abin da ka so, amma kuma ni na canja dukkanin akwatunanka.
Ta yaya ka gane tugun da na shirya? Ta yaya? Ɗanwa, wannan zai mana amfani shi yasa ma na kawo shi wannan gurin kawai.
Awa ɗaya da ta wuce wasu mutane sun zo ganawa da kai. Me yasa suka zo? Me suka zo da shi?
Me yasa zan gaya ma?
Zai fi maka amfani idan ka faɗa kawai.
In ba faɗa ba me za ka yi?
Za ka kwashi kashinka, don haka faɗa min a cikin sauƙi kawai.
Shin kai ka san ko ni wane ne kuwa?
Sai dai ka faɗa mini, me yasa kake zafin kai kuma?
Kai! Tashi ka faɗa mini.
Dan uwa, ai ba abin da zai iya mana domin dukkanin siyaya suna hannun mu.
Mutumin banza! Ka san menene a cikin akwatin nan kuwa? Ila baka san abin da yake cikin su ba.
Kai mai wayo ne sosai. Amma na gano cewa kai ne ka sace CI ɗin nan, don haka wayo na ya fi naka.
Yalla bai, yalla bai, yalla bai, yalla bai, mu ba masu sace mutane ba ne. Yalla bai, mu kai mutanen kirki ne ba. Yalla bai, ka amince da mu. Mu mun tafi, yalla bai.
Duba dan uwa, duka wannan akwatuna a nan gun aka ajiye su.
Kai, dukan su ku ƙoƙari ku ɗauke su domin dan uwa akwai yanda zai yi. Shi zai yanke shawarar me za a yi. Eh. Me ya kuke kallo? Mu jama.
Ka san menene kuskuren ka? Ka shiga komar jami'an tsaro. Idan kuma fushi har ya riga da ya auri zuciyarka, to yana tabbatar ma wannan farko ne. Ka shiga gonar ma'aikata, amma amsar karama ce kawai, ba za su taɓa rabuwa da kai ba.
Ba zai yiwu ba.
Ba abin da ya rage maka yanzu, ka gane ko? Saboda haka sai an jima.
Dangane da sace mutanen akwai wani mutum da ya taimaka mana sosai. Muna kuma yi masa godiya. Ina mu da suka yi wannan aikin gargaɗi. Babu shakka muna nan za mu kama su. Kuna ta gudu amma ba inda za ku tsere mana. Ba ku sanya ƙarfin jami'an tsaro yake ba gaba ki ɗaya. Ka gaya mini, ‘'yan ta'adda mutum nawa ne? Waye shugaban ku kuma ina yake? Ka gaya min mana. Ba ni biro.
Biro? To shi zai tambayi bindiga kuma ya tambayi biro? Kai, yalla bai bindiga?
A'a, bairo.
Yi bayani. Za ka yi bayani?
Zan faɗa, yalla bai. Duk abin da ake sun faɗa gaba ɗaya zan faɗa, ba zan ɓoye komai ba. Yi bayani. Me ka koya akan haka?
Biro ba da rubutu kawai ake amfani da shi ba, ana amfani da shi don a sa mutum ya magana.
Biro ba da rubutu ake yin sa ba, don ya sa mutum ya faɗi gaskiya ake yi. Ku ɗauko shi ku zo da shi, kuma za mu san su wane ne sauran 'yan daban nasu. Ku ku ta nan, ku kuma ku ta ku bi shi gaba ɗaya.
Labarai da dumi-dumin sauyin nan mugayen 'yan ta'addan da 'yan sanda duk gaba ɗaya sun yi sama da su. Nasarar da 'yan sanda suka samu kenan.
Kira waya.
Eh?
Na ce ka kira shi a waya.
Ka yi magana.
377 760 lambar ka kenan.
8-3-282/11G.
Lambar gidanka kenan. Kana nan a yankin Fagandi. Kana daura da gidan Fagandi ta ɓangaren dama.
Gida mai farin fenti da yelo shine gidanka,
kuma ofishin kai na Marator. Kuma kana tafiya aiki ne ƙarfe 9 na safe sannan ka dawo 6 na yamma. Kuma kai baka buƙatar ka ci abinci a gurin sai da abinci. Domin haka akwai wani gidan abinci da yake kusa da ofishin ku, duk ƙarfe 1 Kuma kana da mashin Bajaj mai lamba 1133.
kana zuwa cin abinci.
Duk da cewa na samu labari akan ka da yawa haka. Ka san idan na ga dama ba zan bakka da rai ba ko? Ba maganar mutuwa ba, da kanka zaka fara roƙon ya zaka yi ka rayu. Idan ka ji ciwo kana yin ihu saboda zafin ciwon kenan. Shi ake kira zafin ciwo. Idan kuma wannan ciwon ya ci gaba da ƙaruwa sai a fara kuka. Shi ake kira baƙin ciki. Amma ni ba zan baka baƙin ciki ba. Zan yi ma wulaƙanci kamar mata. Wanda zafin da zaka ji ya fi mace ta yi mutum babban wulaƙanci. Ka san ƙaramin ciwo zafin sa bai da yawa, amma dalilin jinsa yana haifar da babbar damuwa.
Lallai ka yi ƙoƙari sosai, yanda ka dage ka samu labari sosai a kaina haka. Amma ka san cewa na san wani abu dangane da ɗan uwanka, ka sani?
Me ka sani?
Ka saurara ka ji abin da zan faɗa. Akwai wata kwana da take bayan wani ɗan tsauni. Sannan idan ka shiga wani lungu ka miƙe za ka samu wani gida mai lamba 3 a ƙofar gidan. A cikin wannan gidan kake zama. A wannan gidan kuke gaba ɗaya. Lambar gidan ita ce 9-11-57/3. Kuma ko da yaushe abokinka yana tare da kai. Kuma wanda kuke aiki da su a cikin garin Hyderabad sun kai mutum 1000. Sai dai dukkanin inda suke a ɓoye babu wanda ya sani, amma sauran jama'a sun sani. Kuma su suke tafiyar da aikinka a bisa yadda kake gaya musu. Sannan kuma a ta ɓangaren gefen gidanka da akwai ta tsohuwar ambulance
wacce aka ajiye aka bata a gurin.
Sannan da akwai wani gida kusa da inda kake, sannan kuma wani mutumin ka ne a cikin gidan, da akwai kuma karuwarka. Sannan ga wannan bayanin wanda ya kamata in gaya maka. Nauyinsa 32, t-shirt daidai da shi kuma double X, tsayin wannansa 32, kuma ya taɓa jin cewa ɓangaren sa na dama dalilin tirenin kawai da yayi. Yanzu haka akwai mutum shida a tare da kai, ta ɓangaren dama mutum uku, ta ɓangaren kuma hagu sauran suna nan.
To yaya, kana ganin da akwai wani labari da ya wuce wanda na baka?
Wato ka san komai dangane da ni.
Ka bar magana adireshin kama, komai da komai naka yana tare da ni. Bari man baka wani labari. Nan da minti 10 ka tattara ina ka ina ka bar gidan, in ba haka ba kawai ka kamu. Jami'an tsaro sun riga da sun iso gurin kawai.
Dan uwa, jami'an tsaro sun san komai da komai dangane da mu. Ya kamata mu gaggawa shirya mu bar gurin nan.
Ka yi ƙoƙari, lallai dole a yaba maka. Babu shakka ka faɗi komai dangane da adireshi na. Bayan kwana 2 za ka shiga damuwa, ka gama jin daɗin ka kawai. Bayan nan zan saka gudu da ƙafarka. Ka gane? Ka shirya haka ɗin kawai.
Ne kake maganganun banza? Ka yi shirin gudu da ƙafarka kawai, kuma sannan ka aje wayar. Na za ki je kuma da sassafe haka?
Kai dai kawai ka samu ka shirya da wuri. Za mu je gida wajen su baba.
Me yasa?
Dan uwa, ka girma haka, yaron da ya zo neman auren yarinya kuma a gabansa kake cewa kana son ta.
Eh, kila ya zo yin wani aiki ne a nan ɗin.
To me kuma aka tsaya wani maganganu? Wannan yaron mai wayo ne sosai.
A kawuna, ai wani yaro kyakkyawa ne sosai, ba shi da damuwa.
Ka yi daidai, domin dukkanin abin da kawo ya ce mai kyau ne, to babu shakka mai kyau ɗin ne. To amma ya aka yi kai kasancewa wannan shi mai wayo ne sosai?
To dan azo neman yarinya ya ce ina son ki, shi kuma me laifi na a ciki kuma?
To dan na zo na ce ina son ta gobe, za ka shirya aure da ita ne?
Wannan fa yana so ya wuce iyaka.
Mu bi shi kawai.
Ah, ni ma na sani.
Ai ka bar magana kawai, komai da kuma ya riga da ya wuce. Kar ku damu, a bar wannan magana. Kawuna da innata, kuna so ai kuma wata tambaya ko?
A dan uwa, mu fara tambayar ko?
Eh, a bada tambayar kawai.
Kai kai shiru, ko yaushe ka dinga magana? Yanzu kawai ni zan yi magana. Sirgata, ke kawai zaki fara yin bayani. Ka shirya?
Eh, na shirya.
Shekarunka nawa?
Ah.
Ai ne ya kamata mu fara yin tambayar.
Ku dai ku yi shiru kawai. Faɗa min, shekarunka nawa ne?
3000.
To yaushe kuka haɗu?
Ban san komai ba.
Ah, to kai kwaɗai kuma ta ya kake rayuwarka?
Maganar ita ce kawai ina ƙoƙari domin in sai abubuwa domin yarinyar ku.
Mene? Komai ita za ka yi wa kenan? Yanzu faɗa min, kafin ita 'yan mata nawa kai soyayya da su?
Ni ban yi da kowa ba.
Ita ce budurwarka ta farko?
Eh.
To kenan sai kun yi aure za ku yi soyayya?
Ai haka yake.
Kai kai shiru mana, ni ina so in san abubuwa da dama game da shi. Kai ka gaya min yaro na. Sai bayan aure ne za ku fara soyayya?
A'a, ba haka ba ne.
‘Yar uwa, shin za ki ƙara wasu tambayoyin kenan?
A'a, a'a, yaron yayi, ni kaina ya burge ni. To kaga, kai ma za ka tambayi wani abu ne?
Yaro na, wane irin aiki kake mara kyau?
Ko ɗaya ba na yi.
Ba damuwa, ai ko kana ƙarami ne ko babba, kawai ina ganin ka gaya mana.
Kada ka ji kunya ka gaya mana komai.
Kai kun shiru, samarin yanzu suna matuƙar yawan shan barasa. Dan wa, ai ina ga dole akwai kuskuren da yake.
Da kyau, dan wa, kana ga gaske ne ko?
Eh, babu yawa, amma dole a samu mutum ai yana yin kuskure ai. Yau da dukkanin abin da yake akwai, ita ya kamata a ce ta san dukkanin halaye.
Kaman ya yaro na, muryarka ta samu damuwa ne.
Eh to, To idan baban yarinya ya jawo shi ba.
Kaman ya haka kuma.
To me zai faru? Ai ba zai rabu da shi ba ne kawai.
Ai ko me za a yi? Ba zai rabu da shi ba.
Ko an yi murya mai ƙarfi ba zai rabu da shi ba.
Kai ka daina dogon tunani, dukkan wani al'amarin ba komai. Shin ka san cewa yata sarauniya ce ita kuwa?
Tana rayuwa ne kamar 'yar sarki, ya kamata ka riƙe ta yadda ya kamata.
Zai riƙe ta sosai ma kuwa. Inda ba zai iya riƙe ta ba, ba zai shiru ba.
To faɗa mini, menene garantin haka ɗin?
Garanti kawai shine ta kasance a gidan shi.
Shikenan, ya kamata a rubuta a takarda.
Eh, gaskiya ne.
Haba akan wani magana ya za a ce sai an sa hannu? Ai wannan ina ganin ba daidai ba ne. Kuna so in kula da yarinyar ku, ina abin da kuke so kenan. Zan iya kacin bakin ƙoƙari na domin kawai na ga na kula da yarinyar ku. Idan dai har abu yayi zafi da yawa, to babu maganar wasa. Idan kuma abu ne wanda bai kai ya kawo ba, da soyayya zan ganar da ita. Idan kuma ta ki fahimta gaba ɗaya, zan sa ta tsuguna ta kama hannuwanta.
To kamar ya kenan?
Abin da nake nufi anan shine zan dan mare ta a soyayya. Idan kuma ta ki amincewa, sai in kamo kuma tunta in sumbace ta. Zan kula da ita sosai tamkar yadda ake wa ƙananan yara. Zan fahimtar da ita, in sanar da ita, in sa ta kuka kuma in sa ta dariya. Dukkanin wani jin daɗin duniya zan ba wa yarinyar ku. Zan ba ta wani jin daɗi wanda har sai na sa ta manta tana da uwa ma ko kuma uba gabaki ɗaya. To amma daga cikin ku dukkanin wanda ya ƙoƙarin ya takura mana idan ya zo gidanmu, to ko ruwa ba za mu ɗauka mu bashi ba. Aikin mun da ita duka iri ɗaya ne, ba zan kasance koyaushe muna gida ba domin aikin mu a guri ɗaya muke yi. Sannan kuma ga wata magana, ko da a ce ba ku zo gidana domin zumunci ba, ni zan tako na zo har gidajen ku domin ci gaba da raya zumuncin mu. Wannan ya zo wancan ya tafi, saboda ko da yaushe zai kasance muna haɗe domin jin daɗin rayuwa. Kawuna, ya kaji bayanin?
Na yadda.
Haka ne?
Ni dai abin da na ga ya
Ai kawai ka ji tsoro ga baki ɗaya, ka kwanta da hankalin kusa lokacin da ya dace kawai. Ni zan iya jure komai. Ƴan uwa mata da ƴan uwa maza duka za mu kasance a tare babu rabuwa. Ga wata magana gare ku kuma, ko yaushe zai kasance mata ta ƴar uwarku ce. Zan gabatar da budurwata ga wasu ƴan uwana, ko ma samu albarka daga gare su.
Kai, ni yanzu a matsayin yayan ku nake, ku yi magana da ni a cikin ladabi da biyayya, in ba haka ba ku bari ka kwantsama wa yaro mari. Ko kuma kun zama yan uwa ne a gare ni, dukkanin abin da yake a gidana da naku gabaki ɗayan an haɗa su dukkanin su komai da komai daidai ne kawai. Sai ku zauna da uwa ku ji daɗi tare, shikenan? Mama, ko da yaushe zan kasance ina wasa da yarinyar ku, amma da Allah kada ku yi kuka da ni. Kun gane ko? Magana kuma ta ƙarshe, dukanku kamar dangina ne kawai. Shibirji, komai ya zo ƙarshe, amma ke baki ce komai ba. Sirkina, kawuna, da kowa da kowa. Kawuna! Dukkanin mu ce. Halo, ina jinki, yi magana.
Ni na kasa bacci.
To me yake so na miki kuma? To ki danki shingida. Ki kwantar da kunnenki akan fulo.
To ai ba maganar kenan ba.
To ni yanzu me zan yi?
Za ka iya zuwa nan.
Eh?
Kada ka kasa fahimta ta mana. Za ka zo nan ka ɗan yi kwanaki ne.
Tunda ke baki jin bacci, me yasa ni kuma zaki hana ni bacci?
Saboda wanda ya hana ni baccin kai ne.
To ni kuma me laifi na?
Kana nufin da gaske baka sani ba ko kuma drama kake min?
To ai ni ke ce drama ta, me zai sa kuma ne drama akan ki?
Wayyo Allah, duk da dare ne ya kamata a ce mutum ya samu ya ɗan yi canji. Ya kamata a ɗan yi wani abun bajinta. Ɗan uwa, da Allah akwai wani abun burgewa tare da kai?
Menene kuke da buƙata, madam?
Akwai wani abu mai daɗi ne?
Ah, babu madam.
Kun zo tambayar shi ne fa musamman gare ka.
Akwai wani abu da muke kira Shikenan madam.
Ya isa, ya isa, to ba mu ce kuɗin mu gani. Ka bada kuɗin.
Karbi.
Menene ya faru? Ni na ga madam ne ta ce wani abu mai muhimmanci, kuma yanzu na ga ta karɓi cegu kawai ta juya. Me yasa kai wannan tambayar ya labai? Shekarar ka nawa ne? Shekaru na 20 ya labai. Sai ka ƙara 10 nan gaba sannan zaka san me ake kira ƴan mata. Ƴan mata ba sa daga kowa kafa, kawai ka bar wannan tunanin. Ya na ga leɓen ki yayi ja kuma? Shin kin to da jambaki ne? Ah, ba shi bane. To mu je. Me faru?
To yanzu idan wani ya gama Ni tsoro nake.
Me zai faru? Me yasa ke jin tsoro?
Ni dai kawai ban gane ba, mu bar gurin.
Ke.
Kada kai wani draman cewa kai nagari ne a gabana, ka ji ko? Ka daina min irin wannan kallon. Me kake da buƙata?
Me nake da buƙata kuma? Abu ɗaya kawai nake buƙata shine murmushinki.
Murmushi kawai, babu wani abu da kake.
Ina son wani abu daban. Shin kin san ko menene?
Ah, me kake nufi? To me oxygen yake nufi?
Kai, wato ka samu jin daɗi na tsawon kwana 2 ko?
Menene yi magana?
Wannan akwatunan suna tare da kai ko? Idan na buƙaci ɗaya daga cikin su komai yana iya faruwa.
Ni ba zan je gurin ba.
Za ka je.
Na ce ba zan je ba.
Na ce za ka je. Domin ni ne zan tsorata ka. Kai kuma dole ka yarda.
Da kyau.
Ba za ka tsorata ba ko? Shikenan za mu gani. Yanzu ka ci gaba da jin daɗin ka. Kana ji da kanka. Sai me? Na sa doguwar kot a jikina. A kot ɗin akwai aljihuna biyu. Shin ka san menene a cikin aljihun dama? A yanzu haka ina buƙata yanzu zaka ji fushin-fushin a nan gurin. Shi ake kira bomb. Kuma sannan ga mutane da dama a kusa da ni gefe da gefe. A ɓangaren dama na akwai wata mata. Ta gefen hagun kuma mutane ne da yawa. In na so zan sa wannan matar ta gefen dama ta fara gudu, a gefen hagu kuma na harbe mutanen da na ga dama. Ba kuma wanda zai san cewa ni ne wannan harbin. Ni kuma zan ji muryoyinsu ko, amma ba wanda zai ji muryar bindigata saboda akwai salansa a jiki. Kai! Barka dai madam.
Me zan yi ma?
Kina aiki ne a ta wannan yankin?
Menene?
Wani abu ne kika fi so a wannan ɓangaren?
Wayo, me fara haka? Wayo!
Kai! Ya ne? Ka ga yadda ne amfani da bindiga turawa na kashe mutum, shinkara zana ne? To idan na so haka zan ta kashe kowa. Shin za ka tafi yanzu ko kuma a'a? Ni na tafi. Shi kenan. Sanni ‘yar yarinya.
Sannu kawu.
Gaskiya kin haɗu. Yaya?
Na gode kawu.
Ki ce ma Uncle hi.
Hi.
Kai, wannan yarinya ce fa. Ai ni ma na sani. Kai, bai dace ba fa. Za ka yi da magana ta. Kai, za ka ɗauki abin ka tafi da shi ko a'a?
Eh, zan ɗauka. Kar kuwa wannan yarinya komai da Allah.
Kina da sa'a sosai. Daidai awa 1:30 ina buƙatar ya zama komai an fitar da shi.
Shikenan ba matsala, zan ɗauko.
Minti 1.
Menene kuma?
Yarinya. Sai an jima.
Sai an jima.
Kai, bayan ga da muka yi da kai, kuma yasa za ka kashe ta? Kada ka yi ihu. Rabin awa kawai, na gaya maka gurin. Ka yi sauri ka isa. Ya kamata in tsaye da wannan abin. Ya kamata abin nan ya kare haka. To amma ta yaya? Ta yaya zan tsaye da shi? Ta yaya? Ta yaya? Ta yaya? Ta yaya? Yawa. Hello? Yanzu ina kan aiki ne tukunna.
To ya aka yi?
A ba zai yiwu ba, yanzu ban da lokaci, kawai abin da na ce, ki komai da wuri, kin gane ko?
To shikenan, ba damuwa.
Komai da wuri. Hello? Na zo inda ka ce na zo. Yayi kyau. Da akwai wata 'yar gada a gabanka? Eh, akwai. Ta gurin akwai danja mai bada hannu. Nan da minti 2 danja za ta tsaye da motoci. Zai zama da jama'a da yawa a gun. A wannan ɗaya kuma layin da akwai bus. Ka duba gurin. Kuma ka nutsu. Daidai lokacin da na gaya maka je ka aje wannan akwatin a gurin danjan nan. Ka gyara ta inda ya dace, ka gane ko? Sannan ka jira kirana na gaba.
Hello, kamar yadda ka ce haka na aiwatar.
Ya yi kyau da ni. Dama kiran ka kawai nake jira. Shin ka ajiye akwatin? Kai wawa, duk yanda aka yi akwai shago mai TV a kusa da kai, ka je ka kalli TV ka ga me ke faruwa.
Labarai da dumi-dumin su, wato 'yan jarida sun fara nuna hotunan wa'annan wanda suka tada bom ɗin. Ku kalla yadda hotunan suka kasance. A yanzu haka mun san cewa suna wannan birni.